أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa sallama ta addinin musulunci ga 'yan uwana musulmi na jihar Zamfara da kuma shugabanninmu. Ba za mu manta da mai girma gwamnan jihar Zamfara ba, Alhaji Muhammad Bello Matawallen Maradun. Ba za mu kuma manta da ainihi mataimakin gwamna ba, Alhaji Hassan Nasiha, da kuma uwayen masarakuna na musulunci. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya samu ƙarshen wannan watan azumin Ramadan lafiya. A hakika gwamna kana ƙoƙari, kuma mun ji abubuwa da kake na alkhairi. Allah ya baka ikon ci gaba da aikata waɗannan abubuwa na alkhairi, kuma Allah ya baka mashawarta na gari, ya baka masoya na gaskiya waɗanda za su sa ka ga hanya ta gaskiya. Mai girma tsohon sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. A hakika muna maka fata na alkhairi, mai girma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa, da fatan Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. A dodo abubuwan da ke faruwa wanda muke ta ƙorafi, muke ta kuka a kan shi, mutane da ke ta ƙoƙarin kawo mana rashin zama lafiya a cikin wannan ƙasa da ƙulle-ƙullen sharri da makirci, muna fata Allah kai mana maganin su don alfarma wannan wata na Ramadan. Allah ka zauna da ƙasar mu lahiya, ka zauna da Zamfara lahiya da Najeriya baki ɗaya. A kamar dai ne bayani, akwai wurare waɗanda yake labubbuka ne da burtula, waɗanda wasu 'ya'yan hakiman ƙauye waɗanda sarautar mata ba gidajen suna nan suna yanka suna saidawa. Kamar da dai magana, akwai sauran mai kalme a wani ƙauye nan Tuskudu, ƙetaren gulbi na garin Gadab Bungudu. A bana an saida shi, yana nan ana sassabe. Kuma wannan sauran mai karme, alo mai karme, sauran nan ta shekara 100 ba a taɓa nomanta ba tun lokacin ke kubawan Allah, mahaifin marigayi Umaru ke kubawan Allah ya hana a nomi wurin. A yanzu akwai mutanen da ke ta ƙoƙari don su sai da waɗannan wurare su haddasa mutane fitina, kuma sai da waɗannan wurare suna kawo fitina tsakanin Hausawa da Fulani an sai da burtulla. Yanzu a nan garin Keku waje akwai wurare da aka saida wanda ne magana kwanaki, wuri Sakuturu Kuka. Wannan Sakuturu Kuka wuri ne, daji ne mai ɗimbin yawa mutane waɗanda na shafi Fulani makiyaya, mutanen Shinkafi, mutanen Ƙauren Namoda, mutanen Maradun, mutanen Isa, mutanen Sokoto, har mutanen Nijar. Idan damana ta yi suke shekara mashekari ne, amma Ahmad ke kuɗin Tabawa da shi da 'yan uwan shi sun je sun sai da wannan wuri. A lokacin ne, lokacin gwamnatin Abdulaziz Abubakar Yari suka sai da wannan wuri, inda har aka samu dama shi ainihi Abu Ɗan Tabawa ya mazagi na walakanci ga sarkin Hilanin Bungudu, kuma ci zarafi ne akan ya yi magana akan sai da waɗannan wurare, wanda yake kamar yadda dai aka sani waɗannan wurare da ake saidawa, dukkan matsalolin fitintunun da suke fama cikin wannan ƙasa tamu, sai da waɗannan wurare burtulla ne da kuma ainihi labubuka na hanyoyi na shanu, waɗanda ke wannan labi sun haɗa Najeriya da Nijar, sun haɗa Kamaru da Chadi, sun haɗa Najeriya da har ƙasar Ghana. A ni kaina na taɓa biggali, na taɓa korar saniya tun daga garin Ɗan Sado abin da ke hamma ko da na yi biggali, na kuma san Fulako, na san Lawul Bali, na san hanyar Hillanci. Alhamdulillahi dodo, Allah ya ƙara maka lahiya, kuma muna fata Allah ya baka mashawarta na gari, mutanen kirki, ba irin mashawartan da tsohon gwamnan jihar Zamfara ya samu ba, irin su ɗan tasha wanda yake aka tsinta a nazo da ya ɗauko Sani gwamna Mayanci ya kawo shi garin Mayanci, gidan mai tulun giya. A nan gidan mai tulun giya, bayan mai tulun giya ya mutu a garin Mayanci, ainihi Alai Jatau ya riƙe Sani gwamna a matsayin Mutumin da ba uwa ba uba, kuma kamar da kuka sani, Sani Gwamna Inyamuri ne. Kuma da uba ake ado riga ko a kasuwa a saya asa. A dodo abinci ka Sani Gwamna ya gwada maka dan uwan uwa ce ko gwaggo ne. In aka nuna gwaggo ne, gobe na zo zan yadda a sare man kai don in zama karan gwadin dahi. Da masu auren mutu'a suna nan, da kuma masu auren zobe waɗanda suka bai sayar da Allah da manzonsa ba, da kuma karen duwan ko kuma karen BIO. Da irin waɗannan mashawarta su suka jefa Abdulaziz Abubakar Yari faɗa irin wannan rami. Mutumin da ke Inyamuri, wanda yake ai mutanen kirki ka ba mutumin kirki shawara. In Allah ya baka mashawarta mutanen banza, ba za ka kai ga cin nasara ba. Abinda muke baka shawara, mai girma gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawallen Maradun, kai halaye irin na tsohon Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Wanan namu sarakuna a mutunta su, a girmama su. Abinda aka yi na alheri, alƙalai, malamai, a ci gaba da yi masu hidima. Da fatan Allah ya sa ka gama lafiya. Shawara ana ɗaukar shawarar da tiɓe mutanen kirki waɗanda suka sayo suka san gobe. Tsohon Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Almajirinka ko kuma yaronka a siyasa yana ƙoƙari, kuma Allah zai baka nasara. Kana ɗaukar shawara ta mutanen kirki, to za ka samu nasara. In ko ka ɗauki shawarar mutanen banza waɗanda in ka ci sun ci, in baka ci ba sun ci. Wai sai ka ji katon banza yana gaya ma, wallahi ran kai mu in dai don kai ne har mutuwa muna iya mutuwa. Ƙarya yake. Ana damfara ma yan kwa hannu da ƙafa, wallahi shi da gudu zai. Yanzu ga nan sun jefa abokin marami, kuma sun zuban mai da mutunci. Allah shi isan mai ga su Kwanka, duk su suka zuban mai da mutunci. Mai auren zobe, Sama'ila Kwanka auren zobe, mata ya aura ya rantsuwa ba zai sake aure ba. Kaga ya karyata da Allah da manzonsa. Wanda ya karyata da Allah, ya karyata da manzon Allah, kaga anne ne kada annan mahara. Dama muna labari akwai annato, akwai saura dama baron dai zamani ne yazo da ko aure ba a basu, saboda ba a naɗa mutum sarki hawa sai yana mushriki matsahi wanda zai wurga ya waiga ya ga saniya ta faɗi. Sai ka yana kirari ne a kahirin kare na sarkin hawa, wani bashi sai gobe ga Allah ya biya. Duk sunan can ya maku shanu dodo. Saboda haka muna addu'a ga Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Amma wannan tuskudu a yi ƙoƙari a diba, tana nan ƙetaren gulbi. Irin wannan ta taɓa faruwa a garin Ruwan Ɗoro, aka sai da kasuwar Ruwan Ɗoro gaba ɗaya da haɗin bakin wani kansila na Ruwan Ɗoruwa. Aka sai da kasuwar Ruwan Ɗoro gaba ɗaya. A wancan lokacin gwamna Abdulaziz Abubakar Yari na yi ƙorafi, na kira 'yan jarida, kuma gwamna ya umarni ga tsohon ciyaman na local government na Maru, Lauli ɗaya ɗan gulbi, ya sanarwa a gidan rediyo, duk wanda ya sai hili wanda ya shahi na ƙaramar hukuma ko gwamnatin jiha, wanda ya sai mai maida mai da kuɗi ne. Aka yi rabokin duka waɗannan hilayen. Wannan gona ya kamata dodo ka sanar da mutane inda aka sai da wannan garin Sakuturu Kuka, wannan daji na Sakuturu Kuka, abin da ya kai har zuwa Bingi, a daina noma ne, na gwamnati ne. In kuma gwamnati ta saida ma, a tambayi wanda ya saida a maida masa da kuɗinsa. Akwai wurare na nan mallaka gwamnati waɗanda 'yan iska suke ta ƙoƙari su saida don su kawo barazana ga tsaro da rashin zama lafiya. Saboda haka muna fatan dodo adiba, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Mai girma sarkin Hilanin Bungudu, ƙasar ka ce, tun daga garin Bungudu har ƙuran mota ƙasar Bungudu ce. To saboda haka yana ba da shawara a sanar da gwamnati, tun da zamani ne na marasa kunya. Wancan lokacin an yi magana akan sai da wannan daji na Sakuturu Kuka, har wani mara kunya Alhaji Abu Dan Tabawa Gada ya maka zagi na cin mutunci. Allah shi isan ma, Allah ya saka ma, ya tozarta ka, ya ci mutuncin ka, mai girma sarkin Hilani. Dama Allah ya gaya mana a Qur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulul amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To dama su Abu Dan Taba sun karyata da Allah da ranar alkiyama. Don haka duk wanda ke cin mutuncin shugaba, shugaba ko kahiri ne, ka bashi matsayi ne, bare waɗanda yake kakanninku su mujaddadai ne. Mutanen garin Bungudu Fulani ne, da su da mutanen Maradun waɗanda yake wancan lokacin A Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya jaddada musulunci, kuma dukkan waɗannan wurare riƙon Shehu Usman Dan Fodiyo ne. To kuma duk wanda bai mutunta gidan Shehu Usman Dan Fodiyo, mu abinda muka ɗaukai maƙiyi Allah, muka ɗaukai kafiri. Saboda haka mai girma Muhammad Bello Matawallen Maradun, Ubangiji Allah ya maka gudunmuwa akan tafiyarka, kuma ka ci gaba da kyautatawa, ka ci gaba da alkhairi, kuma ka riƙe uwayenka malamai da kakanninka. Don gidan mu Allah da gida ne na Shehu Usman Dan Fodiyo. Gidan mu Allah da gidan na Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma ka ga da karanci, ka ga da mutunci. Muna maka addu'a ya ƙara Allah shi ƙara maka lafiya don wannan alfarman watan Ramadan. Kuma kujera da kake nema ta sabon zaɓe 2023, Allah shi baka. Allah ya taimaki sanatan mu Ahmad Sani Yarima Bakura, Allah ya ba shugabancin Najeriya a shekara ta 2023. Kuma muna addu'a ga Allah ya zaunar da Zamfara lahiya da Najeriya baki ɗaya, da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma muna ƙoƙari muna ƙara jaddada maka godiyanmu gare ka da kuma ƙara maka fatan alkhairi a cikin wannan watan azumi. Za mu yi addu'o'i ga kanmu, domin idan muka yi maka addu'a ta alheri, kanmu muka yi ma. In muka yi maka addu'a ta sharri, kanmu muka yi ma. Saboda muna maka fatan alkhairi, muna maka addu'a ta alkhairi, da fatan Allah shi biya maka bukatanka, Allah kuma shi taimaka maka, Allah ya kare ka daga maƙiyanka dodo. Saboda ka duk waɗannan da suka ci haƙƙin mu, a neman mana haƙƙin mu, muna da haƙƙi a kansu. Saboda ka ciyaman na ƙaramar hukuma na Bungudu, ka duba wannan matsala. Saboda zamani ne, duk waɗannan wayayen ƙasa babu wanda zai iya magana akan rashin kunya da aka yi lokacin ke ko Umar bawan Allah ya hana a sai da wannan daji na Bingi Sakuturu Kuka, amma an masa zagi na wulaƙanci. Abu Dan Tabawa babu irin zagin da bai mai ba. Jikan Wokulu, jikan Boni. Boni shi ya haihi Dan Tabawa da Wokulu. Saboda haka Boni, don Allah jikokin Boni, ku ban mu mazanna lahiya. Kun gana mana arkani jikokin Boni. Zuri'ar Boni, kun hana mana zama lahiya. Saboda haka don Allah ku tausaya mana, ku ban mu, ku ban mana dazuzzukan nan, ku bari a zanna lahiya don a kawo ƙarshen wannan matsala ta rikicin Hilani da makiyaya, da rikicin manoma da makiyaya, da kuma wannan garkuwa da mutane da sace-sace da ake. In yanzu Bafulatani yana kiwo, yana noma, yana zanna lahiya, ba abin da zai sa ya je garkuwa da wani. Saboda haka muna addu'a ga su kansu masu wannan tabi'a ta garkuwa da mutane, Ubangiji Allah ya shirya mana da su, don ƴan uwanmu ne kuma musulmai ne. Muna fatan alkhairi ga Najeriya da Allah ya zaunar da mu lafiya. Sako daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad Muhammad Alkwandawi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.